Turkashi. Lamarin Najeriya dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sauraro, kamar yadda kake gani dai, tun bayan kisan gilla da 'yan bindiga suka yi wa Sarkin Gobir, asiri na sake tonuwa, al'amura na sake fitowa fili, kamar yadda a yanzu muke ɗauke da wasu bidiyo guda biyu wanda suke tabbatar mana da al'amarin rashin tsaro a Najeriya sa hannun gwamnati ne kawai, ba wai wani abu ba da ya gagari jami'an tsaro. To a yanzu haka dai da fara za mu fara ɗora muku wani bidiyo da kuke ganin wani soja da kakin sojoji yana bayani, inda yake fiddo da wasu al'amura da dama, yake magantuwa akan halin da ake ciki, inda ya bayani akan cewar babu wani al'amari da ya gagari sojoji face irin na samansu ne suke daƙile su wajen ganin cewar al'amarin ta'addanci ba su kawo ƙarshensa ba. Muddin da za a ba su dama, za su kawo ƙarshen wannan ta'addanci a faɗin Najeriya. Bayan haka ya bayyana cewar doka ce da kuma oda ake ba su daga sama, amma in ba haka ba, waye wani ɗan ta'adda a Najeriya? Yaron soja ne, amma bayani yake akan ƙa'idar aikin nasu, dole sai sun bi umarnin na sama, kuma su ma na saman ba sa so a zauna lafiya, domin wannan hanyar samun kuɗaɗensu ce da kuma dafawa gwamnati wajen ganin ba a zauna lafiya ba, kamar yadda za ku ji bayanin nasa dai tun a fari. To mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin saurarar bayanin wannan soja. Daga baya kuma muna ɗauke da bidiyon wani ɗan ta'addan Bafulatani wanda yake tabbatar da waɗannan maganganu na wannan bawan Allah soja wanda ya yi a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, ya kuma ci gaba da tona asirin makirai da makircinsu, ya kuma tarwatsa wannan gwamnati idan har ba za ta shiryu ta daina abin da take yi ba, da dukkan wani mai sa hannu akan wannan al'amari. Mai sauraro, bara dai mu bakku da bayanin wannan soja domin jin abin da ya kunsa. Daga bisani kuma za mu tabbatar muku da zancensa ta hanyar ɗora muku bidiyon wannan ɗan ta'adda inda ya bayani shi ma daki-daki, dalla-dalla. Da wannan za mu ce, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dan ta'adda shine ke daga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake daga bindiga a waya. Yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa ba shi kuɗi kaza, ba shi kuɗi kaza, kuma gwamnati take ba shi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi dan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne malam. Su manyan sun san me Najeriya take. Sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya, sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau, Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba su samu kuɗin da suke samu ana tashin hankali ba. To shi ne yasa yau ɗan ta'adda shi ke ɗaga waya a cikin jeji, yake TikTok malam, yake social media, yake cewa bai kuɗi kaza kama wani, bai kuɗi kaza kama wani, in ba ba shi ba zai kashe. Ya kai musu kuɗi ya ƙyale wani, a kai musu kuɗin ma ya kashe. To Najeriya ko malam ka kalle ta ne, wallahi soja na da training ɗin da ɗan ta'adda ba komai ba ne a ƙasar nan. Me ya jejin Zamfara malam? Da har ɗan kidnapping zai zo a cikin jejin Zamfara yana social media, yana TikTok, yana abin da ran yake so. Yanzu ga Maiduguri na, Maiduguri ta zama tarihi. Su suka kawo ƙarshen Maiduguri? Su suka kawo ƙarshen Maiduguri malam? Sojin Najeriya. Sojin Najeriya su suka kawo ƙarshen Maiduguri. Yanzu Boko Haram da kafa suke kawo kansu cikin garin Maiduguri, suna ba sojoji, suna sha, sun yi resign, sun yi ritaya, sun dunkufar da kansu a ƙasa. Su yanzu ba Boko Haram ba ne, sun dawo kamar sauran al'umma. To me Zamfara? Yanzu Zamfara take tashi. Komai ka an ce Zamfara, komai ka an ce Zamfara, jejin Zamfara, can lungu-lungun nan nasu.
Yan ta'adda yana lungun yana abin da yake so. Akwai kwaltar da ba a wucewa, sun tare ta, suna kidnapping, suna sata, suna harbi wanda suke so su harbe. Sojin Najeriya suna kallo. To ba inda suka iya ne. Ba sojin Najeriya suna kallo ba ne, malam. Mu aiki muke da oda. Ba ka saka ɗauki kanka sai ka ba ka saka ɗauki kanka ka ce za ka je kai faɗa da yan ta'adda ba. Ba ka isa ba, kai yaron soja, ba ka isa ba, sai an baka oda. Yau manyan sojin mu su ce a fita a je jejin a yaƙi 'yan ta'addan, wallahi malam, sati ɗaya yawa. Sojojin Najeriya, ka kalle su kawai. Sojojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yaƙi, su karɓa wata ƙasa 'yanci. To me yasa ba su maganin ƙasar su ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana, sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba za su samu kuɗi ba. In Najeriya tana cikin tashin hankali, sun fi samun kuɗi. To yasa ba sa so a zauna lafiya kalau a Najeriya. Shi yasa ba sa so a zauna lafiya kalau a Najeriya. Sojan Najeriya jarumi ne. Sojan Najeriya na training da zai shiga jeji ya maka watanni, ba ɗaya ba, biyu ba, ba shida ba, malam, ya maka shekara a jeji. Akwai training da zai zauna a jikin shi, zai zama a cikin jejin nan. To dan ta'adda ba kuma ba ne a cikin jeji. Wai dan ta'adda shi na tara kwalta. Yanzu a Zamfara akwai hanyar da ba a wucewa da mota, suna nan, kuma gwamnati ta san inda suke, amma ba za a ba yara ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba, malam. Ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Yau manyan sojojin mu su ce mana a shiga jejin nan a je a yan ta'addar duk inda suke, wallahi malam, sati 2, sati 2 an gama da yan ta'addar Najeriya. To za a samu kwanciyar hankali. To ba a so a samu kwanciyar hankalin ne isa ake wannan. To da ta'adda yake daga waya, yake TikTok, yake daga bindiga. Yanzu sun kai Sarkin Gobir, sun kai Sarkin Gobir. Kai kan kana ganin mutuwar wannan bawan Allah, ka san sa su aka yi. Wallahi sa su aka yi. Mutuwar bawan Allah nan, wallahi sa su aka yi. Sarkin Gobir sun kai, sa su aka yi, wallahi malam. Amma sojin Najeriya, mana uzuri, mu sai an samu muke yi, in ba samu ba ma yi, mu ma sai mu zama yan kallo kamar ku. Amma an ce min zami yau a ce sojin Najeriya a fita, wallahi ba wanda zai ce ba zai je ba. To in ba samu ba za mu yi ba, mu ma mu zama yan kallo. Eh, sai mu zama yan kallo. Amma an ce a fita, za a fita. Dan ta'adda ba komai ba ne a Najeriya. Dan ta'adda ba komai ba ne. Sojojin Najeriya inda suna nan, ta'adda ba komai ba ne.
Assalamu alaikum. Ina ma manya-manyan baki barka da zuwa. Ina fatan Allah ta da taro lafiya.
Yana bayani.
Yana yi, yana yi, ci gaba.
Ana dai abubuwa suna ta faruwa. Sun damu kowa. Mu kuma da aka kora mu koma daji, wasu na launa mana suna mu 'yan ta'adda ne. Kuma mun san 'yan ta'adda inda suke. Wanda suka kore mu muka bar guraren mu su ne 'yan ta'adda. Saboda idan ba a kori mutum ma ya fashi ba, ba zai koma dan ta'adda. In kuma kaga mutum ya koma dan ta'adda, sa shi aka ya koma. Kuma ni na san wallahi, wallahi harafi uku ya hana a zauna lafiya duniya. Idan da ba wannan kalman guda uku, kowa zai tafi inda yake so, zai yawo inda yake so. Wallahi ni na san rashin zaman lafiya yes da gwamnati a ciki. Yes, wallahi akwai gwamnati. Na biyu, akwai jinsin Fulani mu a ciki. Na uku, akwai jinsin Hausawa waɗanda aka bari suna ɗaukan doka a hannu su kashe mutum, gwamnati na kallo ba ta ce masu komai ba. A yanka mutum gaban ɗan sanda, in an ce ku magana su ce wai a'a, ai waɗancan ƙungiyar 'yan sintiri ne. An kashe man ɗan uwa, an kashe man uba, an kashe man, an ƙone man gida. A kama mutum a yanka, gwamnati tana kallo ta sa ido, a ce za a zauna lafiya. A kama mutum a yanka shi, a sa shi a ƙona. Ya ne ya ce sararin samaniya ta a ce muna so mu zauna lafiya.
Ba gaskiya ba ne. Wallahi ba zaman lafiya. Amma in ana son zaman lafiya, wallahi mu koma mu haɗa kanmu mu zauna lafiya. Wariyar da gwamnati ta yi mana, ta tura mu daji, ana ce mana mu 'yan ta'adda ne, wallahi ta dawo da mu a jikinsu sai mu tafi tare. Amma idan gwamnati ba ta ja mu muka dawo ba, wallahi ta'addanci bai kare a duniya. Saboda dalili, an ban mu, an kore mu mahaifanmu, ‘ya'yanmu ba su san karatu ba. Da sun zo kusa da gari za a ce ‘yan ta'adda sun zo. Ya za a yi a ce ta'addanci ya kare? Dan Allah jama'a, ina tambaya, za a ta'addanci ya kare? Eh, muna cikin jahiliya, muna daji, ba abin da muka sani. Kuma billahi lazi wannan ta'addancin, wallahi idan ba gwamnati ta daure ma wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah ubangiji ya tsine ma, Allah ɗauki rayuwa ta abu. Bahillace saniya aka san shi da ita, sai noma. Saniya ba ta rufe bindiga AK-47. Bahillace bai da makera da zai kera bindiga AK-47. Gwamnati ke turowa har muka samu. Mu kuma wallahi, wallahi dalilin da ya sa, billahi lazi, shekara na 7 ina makarantar allo, amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata. Saboda mahaifa na akalla a ƙasar ɗan banga da soja su kona man gida, sai da su kona man sau uku. Akwai lokacin zan noma buhu 150 aka narka masa wuta, sai da na tsere wan shekarar na koma da jama'a aka tona aka samu buhu 16 wanda bai cuta ba. Dan Allah dan Annabi, wa sa ta'addanci? Eh, wane ne ya sa a yi ta'addancin nan? Dan banga ya zo ya kashe ka, ya kashe maka yaya, ko ya kashe maka uba, ya kore dukiyar ka, ya je ya rike. An ce an kore shanun yan ta'adda, kuma ka bar su a dajin su, sun shige daji, sun zama bauna, ba su yarda da kowa ba, junan su ma ba su yarda da shi ba. Ya za a yi ba za a zama yan ta'adda ba? To amma kila yanzu tunda na ga an zo da manya-manyan malamai waɗanda suka san A suka san ba, kila yanzu a jawo mu, kila yanzu za mu fara dawowa a mai da mu a kan hanyar turba, mu tafi tare, mu je inda za mu tare. Amma an mana wariya, ba karatu, ba ilimin komi, ka tashi jahilinka, ga gwamnati ta turo ma bindiga AK, ka turmushe ta. Me zai hana ba za ka je ka tare ko uban wane ne ka narke shi da wuta ba? Eh, dan banga ya ƙone ma gida, me zai hana tun da na mallaki wannan bindigan ba zan je garin su in karkashe su ba, in yi ramuwar gayya?
To wannan kenan lamarin dai, sai dai mu ƙara da addu'a tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari a faɗin Najeriya. Mai sauraro, bayanin wannan ɗan ta'adda dai da ka saurara akan wannan al'amari da ya shafi ta'addanci a Najeriya ya sake tabbatar muku da maganar bidiyon da muka ɗora muku tun a fari na wannan jami'in soja wanda yake bayani daki-daki, dalla-dalla, tun bayan kashe Sarkin Gobir, wanda ya tabbatar da sa hannun gwamnati a cikin wannan kisa na Sarkin Gobir. Ya ƙara tabbatar da cewar babu wani ɗan ta'adda da zai gagari sojoji, a'a, saka sojojin ake a gaba a ba su umarnin su fita ko kar su fita. Amma da ba don haka ba, da tuni sun kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin Najeriya. Ya sake tabbatar da sa hannun gwamnati a cikin wannan al'amari da yake kaiwa yake komowa. Bayanai dai dama tun a fari suna ta fitowa. In ba za ku manta ba, a cikin wannan tasha ta mai albarka mun kakkawo muku jawaban 'yan gwagwarmaya irin su Alhaji Abubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, wanda suka yi mana fashin baki irin na siyasa dangane da wannan hali. To a yanzu haka dai ta sake tabbata dai ta bakin wannan jami'in tsaro da ya fito ya sake yin bayani filla-filla. Sannan kuma muka ƙara tabbatar muku da zancen shi wannan soja ta bakin Bafulatanin dajin nan ɗan ta'adda, inda ya bayani akan makasudin abin da ya sa su suke ta'addanci tare da sa hannun gwamnati da kuma ɗaure musu gindi da ake wajen ba su makamai da bindigu. To wannan al'amari dai, mai sauraro, da ni da kai sai mu hankalta, mu tsaya mu nutsu tsam domin gane Ina aka dosa, ina kuma za a je, ina za mu je, suwaye masu ƙaunanmu, ina za mu dosa? Haƙiƙa talakan Najeriya idan bai haɗa kansa ba, ya tsaya ya nutsu, to akwai al'amari da yake shirin faruwa a nan gaba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare faruwar irin wannan al'amari, ya kuma kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da kuma zalunci da muke faɗi tashi a cikinsa a koda yaushe. Bayan yunwa, fatara, talauci da rashin tsaro, al'amarin dai ya yi ƙamari, domin lamarin ya huce duk tunanin mai tunani. Wanda ake sa ran su za su kare mu da sa hannun Ubangiji, to sai gashi a yanzu haka su suke sawa a yi wannan ta'addanci ba tare da talaka ya ji ko ya gani ba. To ya Allah, muna kawo kukanmu gare ka, ya Allah, don tsarkin mulkinka, don darajarka, don isarka, don soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka kawo mana wannan ƙarshen al'amari, ka iya mana. Allah, mun tuba, ba za mu iya ba. Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin tare da jawaban namu. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai za mu so mu ji bayanin ka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi da wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.